Bismillahir Rahmanir Rahim. Kai ka fi cancanta. Kashi na 15. Kamar daga sama ya ji muryar Samira ta katse masa tunanin da yake yi, ta ce, "Sai ka sa direba ya kai su gida, kuma ka kawo kuɗin buɗar bakin amarya a ba ƙawayenta su raba." Nan da nan ƙawayen amarya suka warware, kowace faɗi take, "A ba mu kuɗin siyan bakin amarya." Bako da yi dariya ya ce, "To zan ba Samira ta sallame ku." Ya juya ya fice. Samira na biye da shi a baya suka fito, suka ƙare wa dining table ɗin ta kallo, wanda ya kace-kace da abinci da kwanukan da suka ci abinci. Kowanne a watse ba tare da an kintsa wajen ba, balle a kwashe kayan a kai kicin. Kowace ta gama cin abincin sai ta koma kan kujera ta naɗe. Da haka Samira ta fita ta kira Grace, ta ce ta shiga ta kwaso mata kwanukanta ta gyara kan teburin. Bakura da Samira suka ɗunguma gurin motoci. Ya zaɓi wacce yake so ya shiga. Ta zo ta dafa murfin motar ta ce, "Ka kuɗin 'yan matan da kai alkawari." Duban ta yayi ya ce, "Ke za ki sallame su ba ni ba, tunda bakin ki ne." Kafin ta ce wani abu ya ja murfin mota ya rufe, ya ja dogon ribas yana sheƙa mata dariya. Ta tsaya tana kallon sa kawai tana takaicin wannan al'amari. Dan ji ta tafi jin haushin kanta da take shiga sabgarsa da ta amaryarsa. Gashi ta zame masa abar tsokana kamar wata kakarsa. Ta gyaɗa kai ta yi kwafa, gami da cije baki alama za ka zo ka same ni. Tana shiga falo ta kicibis da ƙawayen amarya da tsohuwan nan sun fito za su tafi. Cikin fara'a take musu magana, "Ba dai har kun fito ba. Ba za ku yi nan mata ba ta sake warwarewa?" Amsa ta suka cike da fara'a da murmushi suka ce, "A'a, daga gida aka yi waya aka ce mu dawo." Samira ta ce, "To ku jira ni ina zuwa." Ta shiga ɗakin ta, zuwa wani ɗan lokaci ta fito ɗauke da kuɗi, gami da wata leda shaƙe da sabulai kala-kala. Ta miƙa musu ta ce, "Gashi 20,000 ne ya ce a baku. Wannan kuma sabulai ne kwa yi wanka, ni na baku." Gabaki ɗayansu suka ji wani farin ciki ya lulluɓe su, sai suka zube suna ta godiya. Iyayye ta lankwashe murya ta ce, "Hajiya Samira, gaskiya ba zan ɓoye miki ba, ko a bayan idonki za mu faɗa kina da kirki, kuma samun mace kamar ki sai an tona a cikin mata." Samira ta dariya ta ce, "Ba komai ai, mun riga mun zama ɗaya. Ku je bakin gate ku tambayi Lurwani direba, ku ce na ce ya kai ku gida da mukullin mota a hannunsa." Haka tsohuwar nan ta dinga sa wa Samira albarka har suka fice. Samira ta dawo ta zauna a falo tana huci, tana fitar da zazzafar iska da ta mamaye huhunta, saboda ba ƙaramin ƙarfin hali ta yi ba wajen danne kishinta. Duk wannan kisar da kisisina bata kai zuci ba, zuciyarta tafasa take kamar ruwa akan wuta. Dama Sajida jira take kowa ya watse, Allah Allah take duk su tafi, su barta ta kunna sabuwar wayarta da Abdulmajid ya aiko mata don su yi magana. Fita su iya yake da wuya, ta ɗauko waya ta saka a caji, ba tare ta bari cajin ya cika ba ta kunna. Ta saka sabon layi da recharge card, ta matso lambar sa wacce dama tuni ta haddace ta a kanta. Ko da kuwa bacci take aka tashe ta za ta karanto lambar tsaf a cikin kwakwalwarta. Bugu ɗaya ya ɗauka, duk da bai gane ko wace ce ba, dan bai haddace sabon layin ba. Daga yadda yake amsawa ka san ba a cikin farin ciki yake ba, dan da ƙyar yake iya magana. Ko tashi daga kan shimfiɗa bai yi ba balle ya karya kumallo, balle kuma a yi magana shirin yin wanka ya fita. Daga dukkan alamu zafin rabuwa da Sajida ya shige shi. Dan a da yana ganin wasa ne auren da za a yi mata, yanzu kuwa ya tabbata. Har suka gaisa bai fahimci ita bace, sai da ya ji kalamanta masu ratsa masa jiki, sannan ya farga. Kankace kwabo ya ware murya. Tambayar da ya fara jero mata ita ce, "Da fatan dai baki da wani abu ya haɗa kuke da wannan banzan mutumin ba ko? Ina fatan ba kya sakar masa fuska, balle ya hira da ke." Da sauri ta amsa masa da faɗin, "Shi ya ma isa ya matso kusa da ni? Ai ko kallon inda nake baya yi." Haka Sajida da Abdulmajid suka ɗau lokaci mai tsawo suna waya, har sai da kuɗin wayar ta ya ƙare, shi ma ya kira kuɗin wayar sa ya ƙare. Sai ya turo mata mesa cewa ta yi haƙuri, idan ya fita zai sa kati sai ya kira ta. Yau farin ciki a zuciyar Sajida baya faɗuwa. Ta sumbaci wayar ta rungume fulo, gami da limshe ido kamar tana tare da Abdulmajid a kusa da ita. Yini guda Sajida na naɗa a ɗaki. Sallah ce kawai take tashinta daga kan gadonta. Grace ce take ta kai kawo tsakanin kicin da ɗakin Sajida. Samira bata gaji ba ta aika aka kai mata abincin rana. Da aka kai mata na dare aka kwaso kwanukan na rana. Ba kunya ba tsoron Allah Sajida take naɗa abinci ta koma ta kwanta. Bakura bai shigo gidan ba sai bayan sallar isha'i. Bayan ya yi wanka ya ci abinci ya zauna a babban falo tare da 'ya'yansa da uwar gidansa Samira. Ya taya yara homework, suka yi hira, sannan ya sallami kowane yaro ya je ya kwanta. Samira ma ta yi zumbur ta miƙe, gami da yi masa sallama ta nufi ɗakinta. Bakura ya kiran duniyar nan Samira ta ƙi dawowa, ta shige ɗakinta ta rufe. Yana ƙoƙarin kiranta a waya ta mutsike wayar ta kashe ta. Ya daɗe a zaune, sannan ya miƙe don tafiya ɗakin sa ya kwanta. Dan ya gaji sosai. Daidai ƙofar ɗakin Sajida ya jiyo muryar Sajida na hira har da ƙyalƙyala dariya. Hakan ya ja hankalinsa ga tsayawa ya tsayi yana sauraro. Da farko ya ɗauka talabijin ce, amma da ya kara kunnuwansa ya tabbatar muryar Sajida ce. Ya yi mamaki sosai, sai ya shiga tunanin da wa Sajida take hira haka. To ko ƙawayenta ne ba su tafi ba? Sai ya yanke hukuncin shiga ɗakin ya gani. Yana murɗa ƙofa sai ƙofa ta buɗe.
Ya ci sa'a a buɗe take ba a datse ba. Tsuru-tsuru ya ga Sajida ita kaɗai, ta yi daidai akan doguwar kujera tana waya. Jikinta sanye da atamfar ɗazu, amma kanta babu ɗan kwali. Ta zubo gashinta har baya tana shafawa saboda daɗin hira. Ya kalle ta, ta kalle shi, aka shiga kallon kallo. Sai ji yayi ta ce, "Ka gan shi nan ma ya shigo ɗaki na ya tsaya yana ta muzu muzu da ido. Ka san kallo ne da shi kamar wani baƙauye." Da jin haka sai Bakura ya samu kujera ya zauna sai tunta cike da mamaki. Can yayi ƙarfin hali ya tambaya, "Da wa kike waya, Sajida?" Cikin gadara ta ce, "Abdulmajid." Yadda ta ga Bakura ya tunkaro ta a fusace kamar mai shirin mauje ta, sai ta tsorata sosai ta wurgar da waya ta kankame kan kujera. Bakura ya tsuguna ya ɗauki wayar a ƙasa, sai ya ga har yanzu wayar a kunne take, Abdulmajid yana ta magana. Bakura ya kara waya a kunnensa yana sauraro. Kalmar da ya ji yana cewa, "Baby, are you there?" Bakura ya gyaran murya gami da cewa, "Ba baby ba ce, wannan mai gidanta ne." Cikin faɗa daga dara Abdulmajid ya ce, "Alhamdulillah, dama ina neman ka. Kai wawa ne, banza, jahili. Ta ya za ka auri yarinya ba ta son ka, saboda kana da kuɗi? To wallahi ka kuka da kanka. Idan baka sake ta ba sai na sa an faffarɗa min cikinka." Bakura ya murmushin takaici ya gyaɗa kai ya ce, "Yaro, idan ni da kai za a haɗo mutane masu hankali mu zauna akan tebur ɗaya, kowa ya bada labarin abin da ya faru, to jama'a za su tantance waye wawa, banza, jahili. Ka san kai ne wawa tunda ka bari aka ƙwace maka Sajida a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Alhali kun daɗe tare har kun shaƙu. Dan da kana da wayo ba za ka bari in ƙwace ta daga hannunka ba. Idan jama'a suka ji haka za su tabbatar maka kai banza ne. Tunda aka baka dama ka fito ka aure ta ka kasa fitowa, ka ƙi yin amfani da damar da aka baka, har sai da ka bari ta subace maka. Sannan daga ƙarshe ko jama'a ba su faɗa maka ba, kai da kanka ka san kai jahili ne, mara tarbiyyar addini, tunda za ka raba dare kana magana da matar aure wacce ba matarka ba, kuma ina jiran ranar da za ka sa a farɗe min ciki." Bakura ya katse waya ya kashe ta ga baki ɗaya. Ya juya ya dubi Sajida wacce tuni ta kufula tana hararsa. Ya koma ya zauna kan kujerar da take fuskantar ta. Ya dube ta ya ce, "Abdulmajid ɗin ne har yanzu ba ku rabu ba? Shin idan shi bai san daraja aure ba ke baki sani ba? Ina tabbatar miki halaka ce da azabar Ubangiji akan mata auren da take magana da namiji wanda ba muharraminta ba. Sajida, ba kya jin maganar iyayenki, ba kya jin maganar mijinki. Alhalin mu ne masu ƙaunarki da gaskiya." Ji dai kamar Bakura ya mata yayyafin ruwan zafi a sassan jikinta, dan jin kalamansa dai kamar zaginta yake. Ta miƙe tsaye tana kuka tana sharar hawaye ta riƙe ƙugu tana girgiza ta ce, "Malam, ka rufe min bakinka ka daina shiga rayuwata. Na faɗa maka na sake maimaita maka na tsane ka kuma ba zan zauna da kai ba. Wannan wai da ka ƙwace ita ce ginshiƙin zamana a gidanka, amma tun da ka ƙwace wallahi sai an neme ni an rasa." Bakura ya ce, "Babu inda zaki je Sajida, ina da kyakkyawan tsaro a gidana, wanda ko jikin gate ba za ki iya taɓa ba balle ki buɗe ki fita. Kin shigo gidan nan kenan, yanzu kin zama killatacciyar ƙwaryar da na rataye ta a ragaya don yin ado da ita. Kin fita daga sahun ƙwarya mai yin garari a tsakar gida." Dama kalmar da Bakura ya fara faɗa mata kenan, wacce har ta jawo tsanar da take masa tun farko. Yanzu ma an kuma. Ta share hawaye ta ce, "Zara ‘yarka ita ce ƙwarya mai garari a tsakar gida ba ni ba." Ta juya a fusace tana rusa kuka kamar ranta zai fita. Kukan Sajida kamar dafi ne a cikin zuciyarsa, saboda ji yake kamar Zuhuriya ce take kuka. Ya ji hankalinsa ya tashi, ya miƙe da sauri ya bi bayan ta cikin ɗaki. Tana danno ƙofa yana turawa har ya kutsa kai. Ta tafi jikin bango ta makale, ta zazzare masa jajayen idanuwanta masu zubar hawaye. Cikin kuka ta ce da shi, "Ka fita ka bani waje, ba na son ganin ka. Na tsane ka, na tsani mai son ka, gara in kashe kaina da in zauna da kai." Bakura ya tsaye yana dubanta, hankalinsa idan ya yi dubu ya tashi. Cikin wata sanyayyen murya ya ce, "Me kike so in miki a duniya don ki yi farin ciki?" Da sauri ta ce da shi, "Ka bar nan aure Abdulmajid." Ya yi shiru, can ya ce, "Abdulmajid ba zai aure ki ba, da na bari ya aure ki." "To ba ni wayata, don sai na ji muryarsa nake jin daɗi." Abin mamaki sai Bakura ya kunna waya, da sauri ya danno namba Abdulmajid, bugu ɗaya wayar ta shiga, sai ya miƙa mata gami da cewa, "Ga Abdulmajid ɗinki." Cike da mamaki gami da sanyin jiki ta miƙa hannu ta karɓa, ta kara a kunnenta. Tabbas shi ɗin ne kuwa. Nan da nan ya ga ta fara murmushi. Ta zo ta wuce Bakura da ke tsaye kamar gunki, ta koma falo ta lintsima kan kujera, tana hira soyayya ba tsoro balle fargaba. Bakura ya zo falo ya samu kujera ya zauna, ya tsira mata ido yana kallo. Hakika dariyar Sajida ita ce farin cikinsa, domin ji yake kamar dariyar Zuhuriya. Sai ya tsinci kansa yana murmushi, kamar Zuhuriya ce take cikin farin ciki. Haka ta yi ta waya da ita da abin ƙaunarta har sai da suka gaji, sannan suka yi sallama ta kashe wayar. Ta rari Bakura ta taɓe baki ta miƙe tana tafi tana girgiza, ta shige ɗaki ta datse ta yi kwanciyarta. Tsawon awa guda Bakura bai motsa ba, yana zaune kansa ya kulle. Yakan rasa abin da yake faruwa da shi. Abu na farko, Ba wai tsananin son Sajida yake yi ba, kuma baya sha'awarta, amma yana ji a jikinsa ba zai iya rabuwa da ita ba, saboda kamar da take yi da wacce ya fi so a rayuwarsa. Haka ko kaɗan bai ji kishin wayar da suke yi da Abdulmajid ba. Ya rasa dalilin da yasa baya gajiya da duban surar Sajida da sauraron muryarta. Ya kasa gane dalilin da yasa baya son ganin ɓacin ranta, balle ya ga hawayenta. Baya taɓa jin haushin rashin kunya da take tafka masa, balle ya ji ya tsane ta. Idan ya zo gabanta baya iya mata musu saboda girmamawa. Amsa ita ce, Sajida na cin albarkacin Zuhuriya a wajen Bakura. Miƙewa ya sanye ya fita daga cikin ɗakin Sajida ya nufi ɗakinsa. A jikin labule ya hango Samira tana leƙensa ta wundan ɗakinta. Sana haɗa ido ta yi sauri ta saki labulen ta koma, da alama kishi ya hana ta bacci. Ya yi murmushi a ransa ya ce, "Kya yi kya gama, da kin san yadda muka yi da Sajida da kin tausaya min. Na san duk bayanin da zan miki ba za ki yadda ba, da haka shiru na zai fi alkhairi." Yana shiga ɗakinsa ya kulle ya kwanta. Ya daɗe yana jujjuya abubuwan da suka faru tsakaninsa da Sajida da Abdulmajid. Haka gidan Bakura ya kasance, Bakura da Samira ba daɗi, tsakanin Sajida da Samira da 'ya'yanta ba daɗi, tsakanin Bakura da Sajida ba daɗi. Sajida ta sake ƙudura sai ta damula gidan gabaki ɗaya, da haka rashin mutunci kala-kala, na yau daban na gobe daban, sai fitsara da tsiwa take yi wa Bakura tana yi wa matarsa. Samira ta ce ta gaji, da haka babu ruwanta da abincin Sajida, balle ta taka kafar ta ɗakinta. Grace ce Bakura ya wakilta kacokan don ta kula da ci da shan Sajida, ta kula da gyaran ɗakunanta daban ɗakunanta. Kai hatta ondis ɗinta Bakura ya ce ta dinga wanke mata zai biya. Tsawon wata guda kenan da zuwan Sajida, bai fi sau biyu Zara ta ga Sajida ba. Shi ma a ƙofar ɗakin Sajida suka haɗu. Lokacin Sajidan ta leƙo kiran Grace, Zara kuma ta zo wucewa za ta shiga ɗakinta. Suka yi kallon kallo kowa ya ɗauke kai. Duk ranar girkin Samira Bakura zai kame a ɗakinsa, Samira ta zo, amma ranar kwanan Sajida sai dai ya bi ta ɗakinta. Shi ma datse ƙofar falon take yi, sai dai ya shigo ta ƙofar baya wacce shi kaɗai yake da makullinta. Kar ka ce in ya shiga ɗakin wani abu ne zai faru, a'a. A gaba take ta sashi sannan ta danno lambar Abdulmajid, si ta soyayya don ta sa shi jin haushi idan ya gaji ya sake ta. Amma sai ta ga Bakura shi ko damuwa baya yi. Kai har in credit ɗin wayarta ma ya ƙare, sai ta ga ya zaro recharge card na 1,500 ya bata, ya ce ta ci gaba da wayarta, yana gefe yana kallon ta cike da murmushi. Al'amarin Bakura wani lokaci yana bata tsoro, dan bata san abin da yake haɗa mata ba, dan wannan kasaken da yayi akwai magana. Sajida ta ga an doshi watanni 2 da aure, babu alamar gajiyawa a tare da Bakura. Ba shi da niyyar jin haushi balle ya sake ta, sai ta yi yunƙurin haɗa kayanta ta gudu cikin dare, amma abu ya ci tura. Ta kalli tsawon katangar gidan nan ta ga ba irin katangar gidansu ba ce, wacce take iya haurawa. Ta nufi gate ta tabbatar masu gadi suna aikin su tun ƙarfin su. Ko da yaushe gate a datse yake da manya-manyan kwaɗo. Kafin a buɗe maka gate ɗin sai sun jero maka tambayoyi, balle a ce su ganta da kayanta a hannu ba a mota ba za ta je unguwa. Ko da wasa ba za su bar ta ba. Gashi an hana kowa zuwa daga gidansu. Wata rana da daddare, dare har ya fara nutsa Bakura bai dawo gida ba, 11 na dare har ta wuce, babu Bakura babu wayarsa, da haka hankalin Samira da 'ya'yanta ya tashi. Ko bacci sun kasa yi, sai zariya suke suna sake buga wayarsa, amma wayar a kashe, babu abokinsa da ba a kira ba, sai su ce ba su haɗu da Bakura ba yau. 12 daidai wayar Samira ta yi ƙara alama ana kiranta. Ita da Zara suka hau rige-rigen ɗauka. Samira ta danna waya ta kai kunnenta cike da fargaba ta ce, "Wa ke magana?" Cikin harshen Turanci mutumin ke magana da alamun Inyamuri ne. Ya fara da gabatar da kansa ya ce, "Sunana Dr. Israel daga International Hospital. Da Allah ina magana da Samira ne, Mrs. Bakura?" A na Samira ta rusa kuka ta fara kwakwazo. "Dakta, ni ce Samira. Me ya faru da mai gidana? Ya mutu?" "A'a, bai mutu ba, amma ya samu rauni." Sai ta sake fashewa da kuka ta ce, "Hatsari yayi?" Ya ce, "A'a, an kawo mana shi ne dai ana tunanin 'yan fashi ne suka dake shi har aka farfasa masa mota. Ki kwantar da hankalinki, gashi nan ya miƙe yana magana. Shi ne ma ya bani lambar ke ce in kira ki." Dakta ya saka wa Samira muryar Bakura yayin da ita ma ta danna speaker yadda yaranta za su jiyo muryar mahaifinsu. Dan su dukkaninsu kuka suke yi sun kewaye ta. Cikin kuka suke kira, "Abba, Abba, me ya faru da kai?" Cikin sanyin murya Bakura ya shiga lallashin su yana faɗin, "Na ji sauƙi, ku daina kuka." Duk wannan abin da ake Sajida na bayan su ta jingina da jikin bango. Ta kama ƙirji ta kyame kamar soja, da alama akwai sanyin jiki a tare da ita. Amma da ta ga sun jiyo ga baki ɗaya suna kallon ta, sai ta taɓe baki ta harare su sama da ƙasa ta wuce zuwa ɗakinta, dan kada ma su ɗauka ya dame ta. Samira ta aika Zara da Abubakar Boys Quarters su kira mata Luwana direba ya zo ya kai ta asibiti wajen Bakura. Da gudu Zara da ƙaninta suka nufi Boys Quarters suka taso shi. A gigice ya ɗauko mota ya fito. Ba tare da ɓata lokaci ba Samira da 'ya'yanta suka ɗura a mota suka nufi asibiti. Sai addu'a suke suna ta koke-koke a hanya. Sajida na shiga falonta ta jawo wayarta ta kira Abdulmajid, zuciyarta cike da ɓacin rai.
Dan tana zargin da sa hannunsa a cikin wannan al'amari. Yana amsa ta harbo masa wannan tambayar. Abdulmajid, me kai wa Bakura? Ya taɓe baki ya ce, "Me kika ga an yi masa? Wannan wace iriyar tambaya ce kike min? Kar ki rena min hankali mana." Cikin tsawa da ɓacin rai ta ce, "An ce 'yan fashi ne suka tare shi suka dake shi, har sun fasa masa mota. Ina tunanin kai ne ka sa su haka." Cewa ya da ita, "Ki daina tunanin ni na sa aka dake shi. Ni ne da hannuna na tsare shi, ni da shewa abokina muka farfasa masa kai, ɗazu da magariban nan a hoto da GRA. Kin fara son sa ne? Ina ruwanki ko mutuwa yayi?" A fusace ta ce, "Kaga Abdulmajid, bana son haka. Ya zaka nemi ka kashe mutum ba da haƙƙinsa ba? Me yayi maka? Mutumin nan ya ba mu damar mu yi magana, har katin waya yake siya min ya bani in kira ka. Me ya laifinsa?" A fusace ya ce da ita, "To ki je police station ki ƙara na da kanki kafin ya warke ya sa a nemo mu. Dan na faɗa masa ko mu su waye, kuma na haska masa fuskata tangararai ya ganni, kuma zai shaida ni. Tunda kina son sa, kada ki ƙara kira na a waya." Yayi tsaki ya kashe wayar. Sajida ta daɗe zaune tana tunani, tana zulumin abin da zai je ya dawo. Hakika har cikin ranta bata ji daɗin abin da Abdulmajid da abokanansa suka aikata wa Bakura ba. Da haka babu irin kiran da Abdulmajid bai mata ba a cikin daren, amma ta ki amsawa. Daga ƙarshe ma ta kashe wayar gabaki ɗaya ta yi kwanciyarta. Tana jiyo motsin dawo wasu Samira har da Bakura, amma ko leƙo ƙofar ɗakin ta bata yi ba, balle ta yi masa sannu. Haka washe gari Bakura ko falo bai fito ba. Yana ɗakinsa a kwance, ya hana Samira ta faɗa wa kowa cewar ba shi da lafiya. Da haka masu aiki ma dukkaninsu ba su san Bakura na kwance ba lafiya ba. Wani al'amari na Sajida ya matuƙar ɓata wa Samira da 'ya'yanta rai. Sai shige da fice take tsakanin ɗakinta da falo zuwa kicin. Tana nuna halin ko in kula bai dame ni ba. Rashin lafiyarsa ku ta dama ba ni ba. A fusace Samira ta zo shiga kicin, yayin da Sajida ma ta zo fitowa daga kicin ɗin a fusace. Suka bangaji juna a bakin ƙofar kicin. Sajida ɗauke da katon kwalin juice da kofi a hannunta. A fusace Samira ta ce, "Mutum ko dabba ne ai ya san me bashi abinci. Da haka baya samun sukuni idan ya ga kwana 2 bai ga mutumin nan ba. Ina nufin shi mai ciyar da ke, mai tufatar da ke, mai siyo wannan juice ɗin da kike yi ne kina sha. Ba shi da lafiya a ce ko saniya mai jiki ba za ki iya ba? Dan rashin tarbiyya ki ai kya tausaya wa rai. Saboda idan mutumin nan ya faɗi ya mutu, sai dai fa ki koma gargajiya, zancen juice kuma ya ƙare." Sajida ta yi wurgi da kwalin juice ɗin hannunta, gami da raɗa kofin tangaran ɗin a ƙasa ya ragargaje. Samira ta ce, "Dole ki fasa min kofi, saboda ba ku taɓa sanin yadda ake siyan kayan gado ba ma balle kayan kicin." Sajida ta fusata ta cakumi kwallar Samira ta ce, "Ke dakata, kada ki faɗa min maganar banza akan wani banzan mijinki. Ba kura har mutum ne da zan iya kishi a kansa? Ko an ce miki na zo da niyyar aure da har zan shigo da kayan ɗaki? Shi ya ce ya ji ya gani, shi ya makale ya nace ya raba ni da wanda nake ƙauna. Ya kawo ni gidansa ba don ina ƙaunarsa ba daidai da ƙwayar zarra. Sakar min kwalar riga kafin in wanka miki mari," cewar Samira. Zara ta fito daga ɗaki da gudu don ta jiyo hayaniyar su. Haka ƙananta suka fito daga falo a guje. Gabaki ɗayansu suka fito don su gane wa idanunsu abin da yake faruwa. Cikin fushi Zara ta zo ta fusge hannun Sajida daga wuyan mahaifiyarta. Ta daki ƙirjin Sajida da hannayenta biyu. Ta shiga tsakanin mamanta da Sajida ta ce, "Mama, koma ɗaki ki zauna ki banni da ita, ni ce sa'a yin ta ba ke ba." Mamaki ya hana Sajida magana. Har murmushi take tana hamdala, dama tana neman irin wannan ranar da za ta gwabza da Zara, saboda haushinta da take ji tuntuni.
Masu sauraro, a nan za mu dasa aya, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.